Assalamu alaikum masoya maza da mata, sunana Amina Lawan, jaruma a masana'antar Kannywood, ina ma'abota kallon fina-finan Hausa. Ina mai farin cikin sanar da ku sabon fim ɗinmu mai suna Nihal da zai fara zuwa muku 12 ga watan Disamba a kan YouTube mai suna Dausayi TV. Don haka sai ku biyo mu domin ku sha kallo. Kar ku manta, Dausayi TV, 12 ga watan Disamba. Nihal. Don haka idan kun tashi kuma ku subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Na gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Meye Asalina na marubuciya Maryam Umar Abdullahi, wacce aka fi sani da Maman Yusuf, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda ina son ku saurare ni da kunnen basira ku ji. Tun shekaru 10 da suka wuce muka ɗaura muku aure. Kai Kabir, mun haɗa ka da Aisha Indo, ga ta nan. Kai kuma Mustapha, mun haɗa ka da Bilkisu, ga ta nan. Akwai babban dalilinmu na yin hakan, haka ma kuma akwai dalilin da ya sa muka ɓoye muku. Har sai da lokacin da muka ɗiba ya yi, to yanzu kuma ga abin da yake faruwa da mu. Ina son ku zo ku bi hanyar baya ku fita daga garin nan. In ba haka ba, tabbas duk za su ƙarar da mu ne, don ba imani ne da su ba. Cikin kuka duk muka ƙanƙame Baba muna faɗin, to Baba, kai fa, ka zo mu gudu tare, kar su kashe mana kai. Kai kawai ya girgiza mana sannan ya tura mu hanyar baya yana hawaye muna yi. Amma kafin mu ankara sai ji muka yi ana cewa ga su can, ku zo mu je. A lokacin duk muka juya, ai kuwa muka yi arba da wani tashin hankali. Dan Yaya Auwal muka hango kwance cikin jini, gefen shi kuma innarmu ce ita ma. Babu tausayi. Babu tausayi suka soka mata wuƙa a ciki. Sai shure-shure take tana ɗago mana hannu alamar kar mu zo mu tafi. Wai ashe labari ya iso ma Yaya Auwal cewa za a kawo mana hari. Shi ne hankali a tashe ya baro maɓoyarsu ya nufo gidan. Shi ne yana shigowa ya hango su sun soka ma innarmu wuƙa. Kafin ma ya yi wani yunƙuri sun hau saran shi ta ko'ina. Sai da suka tabbatar da ya sheƙa barzahu sannan suka ƙyale shi. Sai da suka tabbatar da ya sheƙa barzahu sannan suka ƙyale shi. Kuma wannan ne daidai da fitowarmu, shi ne suka gan mu. Ganin sun nufo mu gadan-gadan ya sa babu shiri muka nemi hanyar tsira da rayuwarmu. Yaya Kabir yana riƙe da hannun Yaya Indo, yayin da ni kuma Yaya Mustapha yake riƙe da nawa hannun. Maimakon Baba ya biyo mu, sai kawai ya tsaya faɗa da su don ya samu ya ɗauke musu hankali daga kanmu. Dukkanmu mun kasa tafiya mu bar Baba, shi kuwa sai alama yake mana da mu gudu, amma mun kasa. Wata ƙara da Baba ya fasa ita ta ƙara razana mu, muna ji muna gani waɗannan marasa imanin suka sa wuƙa suka wa Baba yankan rago sannan suka tsallake shi, suka sake nufo mu. Ai kuwa nan muka fara gudun ceton rai, a maimakon mu bi hanyar cikin gari sai kawai muka yanki daji. Gudu muke suna bin mu, a haka muka kawo wata mararrabar hanya wadda ta kasu kashi uku. Cikin rashin sani da firgicewa sai muka raba hanya ba tare da mun ankara ba. Haka su ma suka rabu gida biyu. Wasu suka biyo mu yayin da wasu suka bi su Yaya Kabir. Ba su bar bin ba har sai da muka fito babban titi inda suka hango jami'an tsaro. Wannan ya sa babu shiri suka juya. Mu kuma a haka muka shigo cikin wannan ƙauyen a galabaice. A lokacin mahaifin su Malam Bello shi ne mai gari. Shi ya ba mu masauƙi. Bayan ya ji labarinmu ya tausaya mana matuƙa. A lokacin da Yaya Mustapha ya gaya mishi zancen aurenmu, a lokacin ya ba mu wannan gida da muke ciki. Muna zaman lafiya da yaya, sai dai duk lokacin da muka tuna ku ko su Baba, ranar wuni muke yi muna kuka. Mun daɗe ba mu samu haihuwa ba, sai daga baya Allah ya bani cikin Ilham, kuma daga lokacin ba mu ƙara samun haihuwa ba. Wannan shi ne abin da ya faru. Daga Umma Bilkisu har Inna Indo da su Ilham da Mama, kuka suke yi an rasa wanda zai lallashi wani a cikinsu.
Sun yi kuka har sai da suka ji ba daɗi, ji suke yi kamar yanzu abin ya faru da su. Mama ta tausaya musu matuƙa, irin wannan jarabawar abu ƙanƙani ya janyo musu asarar rayuka. Bayan sun ɗan lafa ne sannan Inna ta shiga ba su labarin abin da ya faru da su bayan rabuwarsu, ta ce, a lokacin da muka rabu da ku sam ba mu san mun rabu ba, sai daga baya muka fahimci hakan. Mun shiga tashin hankali ba kaɗan ba, har dawowa muka yi da baya don duba ku, amma me, sai arba muka yi da yaran su Iro suna neman mu. Allah ya taimake mu su ba su gan mu ba, wannan ya sa muna ji muna gani. Dole muka ci gaba da gudu har muka isa wani ɗan ƙaramin ƙauye. A nan muka yada zango. Mun nemi taimakon mutane da yawa, amma na kula kamar ma tsoronmu suke ji. Sai dai su yi wucewarsu ba tare da sun ko kalli inda muke ba. A haka muka wuni har dare, Allah ya kawo wani dattijo zai wuce. Har ya tafi sai kuma ya dawo ya ce, bayin Allah, lafiya? Nan muka nemi da ya taimaka mana, Allah cikin ikonsa sai ya yarda. Bayan ya kai mu gidan shi muka yi sallah, matar shi Larai tana da kirki ita ma sosai. Ita ma tsohuwa ce sosai, abinci ta kawo mana duk da muna jin yunwa, amma sam mun kasa cin komai. Saboda tashin hankalin da muke ciki, ga rashin iyayenmu, ga kuma rashin sanin halin da kuke ciki. Muna cike da zulumin kar yaran nan su gan ku. Kwanan mu 2 a gidan waɗannan bayin Allah, kuma har wannan lokacin ba su nemi jin labarinmu ba. Kasancewar sun ga har yanzu ba ma cikin nutsuwarmu. A wannan yammacin ina bakin rijiya ina ɗebo wa Inna ruwa kamar yadda muka ji ana kiranta. Sai ji muka yi ana guje-guje da ihun mutane. Babu shiri duk muka miƙe. Daga ni har Inna, sai ga Baba Tsoho da Yaya Kabir. Su ma sun shigo a guje cikin tashin hankali. Tambayar Baba Inna ta cikin karayar zuciya ta ce, su ne ko? Kai kawai ya iya ɗaga mata, mu kan duk mun shiga tashin hankali. Duk a zaton mu mu aka biyo, amma sai muka ji saɓanin haka. Wai wasu ne ke shigowa garin duk bayan wani lokaci mai tsawo. Suna kwashe mutanen garin suna tafiya da su suna sayar da su a matsayin bayi. Inna ma yaranta biyu suka ɗauka, duk maza, sai dai ba sa son tsaffi da ƙananun yara. Suna shigowa da muggan makamai, duk wanda ya nemi kawo musu matsala to ba makawa sai dai uwarshi ta haifi wani. Mun shiga tashin hankalin jin wannan al'amari, nan fa Baba Tsoho ya ɓoye mu a cikin wani rumbu. Can ƙasan wasu buhunhuna na hatsi, ya ce kar mu yarda mu yi abin da zai sa a gan mu. Don ba su da imani, shi kanshi ba za su ƙyale shi ba in suka gan su. Don yanzu wasu za su rinƙa shiga gida-gida suna dubawa. Haka kuwa aka yi. Bayan ya ɓoye mu babu jimawa sai ga waɗannan mutane sun shigo bincike. Muna jin su ko'ina sai da suka duba. Har cikin rumbun da muke kuwa, har sun juya ɗaya daga cikinsu ya hango yatsun ƙafata. Wani murmushi ya kafin ya shigo, ya ture gabaki ɗaya buhunhunan, sai ga mu a tsorace duk muke kallon su. Ai kuwa ba su yi wata wata ba suka iza ƙeyar mu waje. Inna da Baba na ganin mu sai suka sha jinin jikinsu. Ba ma kamar Inna, tana ganin ta samu wasu yara, amma waɗannan azzaluman sun kuma ɗauke mata yanzu. ‘Ya ɗaya kawai ta rage mata, ita ma don Allah ya sa ba a wannan ƙauyen take da aure ba. Allah ya taimake mu ba su yi wa Baba komai ba. Suka tasa ƙeyarmu suka tafi da mu yayin da aka bar Inna da Baba da zubar da hawaye. Sun kama mutane da yawa sannan suka saka mu a keken shanu suka tafi da mu. Daga masu kuka sai masu ihu da kiran sunan iyayensu. Amma ni da yaya mun kasa ko ƙwaƙƙwaran motsi. Ganin yadda rayuwarmu ta canza a lokaci ɗaya, wai mu ne yau za a sayar da mu a matsayin bayi. Kwana 2 muka yi muna tafiya kafin mu iso inda za su tsaya a cikin wata kasuwa ta saye da sayarwar bayi. Tabbas mun wahala matuƙa, wasu ma har da suma. Sauke mu suka yi suka ba mu abinci da ruwa. Ai kuwa dukkanmu da sauri muka farma abincin don kwanan mu 2. Ba wani abin kirki suke ba mu ba, sau ɗaya kawai suke ba mu abinci a rana, shi ma ba wanda zai ishe mu ba. Bayan mun ci abinci nutsuwa ta ɗan fara shigar mu, sai aka samu a layi. Yaya Kabir duk inda nake yana maƙale da ni, sam baya bari a nisanta mu. Ni ma ganin shi da nake yi yake ɗan rage min wata damuwar. Ana cikin haka sai tawagar wasu mutane daga wata masarauta suka zo sayen bayi, ai kuwa nan aka shiga cinikinmu. Muna ji muna gani wannan karon ma Allah ya taimake mu ba su raba mu ba. Shi ya sa da aka zo zaɓe kai tsaye aka zaɓe mu ni da yaya, mun yi farin cikin haka. Don muna cike da zulumin kar a raba mu. Babu wani ɓata lokaci suka nemi a ba su mu, muka ɗauki hanya.
Nan ma sai da muka kwana muka wuni kafin mu isa masarautar. Rayuwar mu a wannan masarauta rayuwa ce ta rashin ‘yanci, mun sha baƙar azaba. Kasancewa masarauta ce da azzalumai suka yi yawa a cikinta. Sam ba su san darajar mutane ba, kansu kawai suka sani. Sun ɗauki bayinsu kamar wasu dabbobi. Kashe mutum ba komai ba ne a wajensu in ya yi musu ba daidai ba. Abu ɗaya da suke yi a wannan lokacin shi ne duk wani bawa da ke da aure to suna ba shi muhalli. Ba don kai ba sai don kansu, saboda suna ganin in bayin suka hayayyafa to za su samu ƙarin bayi. Ba sai sun siya ba, da yake akwai ƙarancin bayi a gidan. Hakan ce ta faru da mu, mu ma aka ba mu wajen da za mu zauna. Bauta muke yi babu ji babu gani babu tausayawa. Mun shafe shekaru 8 ba mu haihu ba, kuma wannan bai dame mu ba. Don ba mu san abin da za mu haifa, don ba ma son abin da za mu haifa ya yi wannan rayuwar da muke yi ta rashin ‘yanci. A shekarar mu ta 9 ne Allah ya bani ciki, mun yi murna sosai ba ma kamar yaya. Sai dai zuwa wannan lokacin ina shan wahala gaskiya. Ga ciki ga wahalar bauta kuma ba yanda za mu yi. Cikin na da wata 7 wata rana Gimbiya matar sarki ta fito rangadi tana zagayawa. Allah ya kai idonta kaina da nake ta aiki ba ji ba gani ga ƙaton ciki. Ta tausaya min matuƙa kuma haka kawai ta ji tana sha'awar taimaka min. Ta nemi a kira mata masu kula da mu. Sai ga bafadan ya ƙaraso a hanzarce cikin izza da isar mulki ta ce, waccan mai cikin ina so a mayar da ita ɓangarena. Cikin biyayya ya duƙa ya ce, an gama ya shugabata. Daga wannan lokacin aka mayar da ni aiki a ɓangaren Gimbiya inda nake dafa mata abinci. Gimbiya mace ce mai matuƙar tausayin talakawanta, sam bata ɗauki duniya da zafi ba kamar mijinta da ɗanta. Bayan wata 2 na haihu inda aka samu mace, Gimbiya ta yi mana 19 na arziki. Sannan ta bani hutu har na yi 40, na ji daɗin wannan karamcin nata kuwa. Ranar suna aka sanya wa yarinya Ma'isha, bayan na yi 40 na koma bakin aikina. Ma'isha na da shekaru 2 Allah ya yi wa Yaya Kabiru rasuwa sakamakon wani aikin wahala da sarki ya ringa sa su suna aikin haƙo mutane da yawa. Sun mutu sanadiyyar wannan aikin saboda wahalar shi da kuma rashin wadataccen abinci. Wanda tun da suka tafi aikin wata 2 kenan amma ko sau ɗaya ba a saurara musu ba, kullum cikin aiki suke dare da rana saboda tsabar zalunci. A wannan lokacin na yi kukan da ban taɓa yi ba a rayuwata. A kuma lokacin yawan tunaninku ya sa ni gaba. Kasancewar ku kaɗai yanzu kuka rage min, ga shi ban san halin da kuke ciki ba. Sannan ba halin in fita neman ku a matsayina na baiwa marar ‘yanci. Dole na haƙura, sai dai idan na tuna ku ba ƙaramin damuwa nake shiga ba, wanda hakan ya haifar min da hawan jini. A nan ta ci gaba da gaya musu irin rayuwar da suka fuskanta har kawo korarsu da aka yi daga masarauta, zuwa sace su da aka yi har taimakon da Dini ya musu. Sai dai ta ɓoye ainihin abin da ya faru da Ma'isha, ta dai ce musu kawai Yarima ya nuna yana son ta ne shi ya sa sarki ya kore su. Ta ɓoye ne saboda tana ganin wannan sirrinsu ne, amma za ta gaya wa ƙanwarta gaskiya in suka keɓe. Jin wannan labari ya ƙara tsuma zuciyoyinsu yayin da suka sake kecewa da wani kukan. Musamman Umma Bilkisu da Ma'isha. Umma na kukan rashin ɗan uwansu ne Yaya Kabir, yayin da Ma'isha ke kukan jin labarin wahalar da iyayenta suka sha. Jin cewa sarki ne dalilin mutuwar mahaifinta, wannan ya ƙara mata tsanar Yarima da mahaifin shi. Tabbas da tana da dama da sai ta kashe su da hannunta. Yayin da Ilham ke hawaye tana jin wata irin ƙaunar Dini na ƙara huda ko'ina na jikinta. Wata irin guguwar son shi ce ta ji tana taso mata. Ta ji a duniya yanzu ba wanda take so daga ni sai shi. A dalilin shi yau ta ga ‘yan uwanta da kullum sai mahaifiyarta ta yi magana a kansu. Sannan ya kuɓutar da su daga azzaluman ‘yan fashi. Duk da haka kuma sai da ya bi su da taimakon kai su asibiti. Ya kula da lafiyarsu, cinsu, shansu, ita kam me za ta yi mishi ta nuna mishi farin cikinta. Sallama Mama Amina ta yi musu bayan ta ƙara jajanta musu ta tafi. Tana tunanin wannan duniyar mai cike da rikita-rikita. Tana fatan ita ma Allah ya warware musu wannan matsalar tasu. Ilham kam hannun Ma'isha ta kama suka miƙe, ta dubi Umma cikin zumuɗi ta ce, Umma, za mu je gidan su Khadija in nuna mata Sista Ma'isha. Kai kawai Umma ta iya ɗaga musu don har yanzu abin bai sake ta ba. Ita kan Ilham da sauri ta ja hannunta suka bar gidan.
Yau kwana 2 da sallamo Yarima daga asibiti. Sai dai a cikin kwana 2n nan duk ya ɗaga ma kowa hankali a masarautar. Ba ma kamar mahaifin shi, a cewar shi duk shi ya cuce shi. Lallashin duniyar nan sarki ya mishi, amma ina, ya kafe shi ai sai ya fita neman Ma'isha. Duk wani haukar da yake yi ko kallo bai ishi mahaifiyar shi Gimbiya ba. Ta san ba komai ne yake ɗawainiya da shi ba sai haƙƙi. Amma da yake tosasshiyar ƙwaƙwalwa ne da shi, ya kasa fahimta daga shi har mahaifin nashi. Da ƙyar sarki ya samu ya lallaɓa shi akan zai tura wasu dakaru su zagaya duk ƙasashen da suke maƙotaka da su. Duk inda suka shiga su nemo su. Ya yarda da hakan, amma da sharaɗin idan bai ji wani bayani gamsasshe ba nan da kwana 3, to zai fita da kanshi neman ta. Sarki ya ce ya yarda. Nan take sarki ya bayar da umarnin a haɗa mishi wasu dakarun. Bayan an tura su ne ya ba su umarnin shiga lungu da saƙo na cikin garin har ma da maƙotansu don duba su Ma'isha. Ya kuma shaida musu kwana 3 kacal ya ba su su tabbatar da sun dawo da su ko ta halin yaya ne. Ba ƙaramin wahala sojojin nan suka ba wa 'yan fashin ba kafin su gaya musu duk wani sirrinsu. A cikin wannan bincike ne ake gano ta inda suke samun manyan makamai. A kuma wasu daga cikin manyan garin, 'yan siyasa, sai kuma Yarima da yake ogansu. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.